من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barka mu kasuwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan farko Almuharram shekara ta 1428 bayan hijira, 10 ga watan biyu shekara ta 2007 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadu Salihin. Wannan kuma shine darasi na 105. Za mu tashi babu fadli man mata lahu auladun sigar. Babu fadli man mata lahu auladun sigar, babin da yake magana akan fallar wanda yaransa ƙanana suka mutu, wanda ya yi hasarar yara ƙanana a sakamakon mutuwa. Hadisi na 959. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من مسلم يموت له ثلاثة لم يبلغ الحلم إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ma min muslimin yamutu lahu thalathatun, ba wani musulmi wanda ya'ya uku za su mutu nashi, lam yablughu al-hilm, dukkan su ba su balaga ba, illa adkhalahu Allahu al-janna, fa sai Allah ya shigar da shi aljanna bi fadli rahmatihi iyyahu, saboda falalar rahamarsa a gare su ƴaƴan nan. Ma min muslimin yamutu lahu thalathatun, ba wani musulmi da ƴaƴa uku za su mutu gare shi. Lafazin muslim ya shafi mace, ya shafi namiji. Duk da cewa in an tashi cewa musulmi namiji akan ce muslim, musulma mace akan ce muslimatun, amma idan an kawo lafazin namiji ɗin shi kadai, to ya shafi mace, ya shafi namiji. Har sai in mun samu dalili wanda ya keɓance namijin kadai, mace ba za ta shiga ba. Bisa ga haka, idan namiji musulmi ya hasara ƴaƴa guda uku waɗanda suka mutu kafin su balaga, to ana musu bishara da gidan aljanna saboda wannan hasara da yi. Haka idan mace musulma ta yi rashin ƴaƴa guda uku kafin su kai ga balaga, to ita ma ana mata bishara da gidan aljanna a sanadiyar rashin, tunda lafazin muslim ya shafi namiji, ya shafi mace. Lam yablughu al-hilm, wato ba su kai balaga ba, to ba wanda zai rashin wannan face Allah ya shigar da shi aljanna. Ya kace bi fadli rahmatihi iyyahum, saboda falalar rahmatsa a gare su. Malamai suka ce abin da yasa mutum zai dace da wannan, kuma abin da yasa aka keɓance abin da yara ƙanana wanda ba su kai balaga ba, saboda galibi iyaye sun fi tausayawa yaran su ƙanana, zukatan su suna ratayewa da yara ƙanana, saboda gaba ɗaya yaran sun ta'allaka ne, sun dogara ne da iyayen nan, da haka sai tausayin su gare su yafi yawa sama da yaro idan ya balaga ko ya girma ko ma ya zama magidanci, gaba ɗaya kan zanto mustaqillun an walidai, kamar ya yantu daga mahaifansa guda biyu, sai su kwana da kwanaki ba su gan shi ba, ba su ji damuwa ba, sama da a ce yaron da ƙarami yanzu ya fito awa 2 an rasa inda ya shiga. Haka hankalin da kake ciki ba kankani ba ne, saboda kana tunanin ba ma zai iya magana ba, ba zai iya bayani shi waye ba, waye ɗauke shi, wanda zai yi tausayin sa ne. Amma idan babba ne sai zaka riƙe ko ina kace oho eh kan an gaishe da abokan su sun yi nan, ma'ana ba da wata rahama mai yawa irin wanda za ka yi wa yaro ƙarami. To wannan rahamar ita ce za ta saka samu shiga aljanna, wannan tausayin. To a kenan za mu ke cewa ma'anar hadisin za ta tabbatu ne ga wanda wato ya damu a sakamakon rashin ya'ya, ga wanda dama a halittarsa, a ɗabi'arsa mutum ne mai tausayawa da jin kai da yara ƙanana. Sannan a fakaice hadisin na nuna mana muhimmancin tausayawa yara ƙanana, jin tausayin yara ƙanana. Shi yasa lokacin da wani balaraban kawai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah ya sumbaci yaro ƙarami, yake mamaki, yake ni ko yara 10 gare ni ban taɓa sumbatar ko ɗaya daga cikin su.
Sai manzo Allah ce ya zan yi da kai idan Allah ya ce ya rahama cikin zuciyarka, ya zan yi da kai? Ma'ana shi saboda kaushin mu'amala irin na mazaunin karkara, zai ji ne yawan ɓata lokaci ne ka kama yaro kana wani sumbata kana masa wasa haka, ɓata lokaci. Shi kuma manzo Allah ya ɗauki wannan a matsayin rahama ce, jin kai ne. Shi yasa wani lokaci yana cikin sallah tare da sahabbai, sai daga cikin jikokinsa sai ya zo wurin annabi, annabi ya yi sujada ya tsara goshin sa kafa, shi kuma sai ya hau bayan annabi, wato yana wasa da shi tunda yana cikin yara kanana waɗanda masu abin. Sai annabi ya tsawaita a cikin sujada sama da tsawaitawar da ya a cikin sauran sujudu na sallah. Wani sahabi yake har muke tsoron ko wani abu ne ya faru ga annabi, yake sai na dago kaina na ce bari dai in gani me ke faruwa. Yace sai na ga ɗaya daga cikin jikokinsa ne ya tsare a gadon bayansa, ya ce sai na mayar da kaina. Ina fata an fahimta. Ma'ana da aka gama sallah sai manzo Allah ya ce da sahabbai, kun ga na tsawaita a cikin sujada na wannan sama da tsawaita da na cikin sauran sujadu, ɗaya daga cikin ƴaƴana ne ya hau gadon bayana, sai na tsoron in gaugautar da shi, gari in ƙyale shi ya gama wasan shi ya sauka. Duk wannan ɓangare ne na rahama ko jin kai. Mu yanzu wani zai ɗauka yana daga cikin takawa a cikin sallar ka tashi ko da yaron zai faɗi ko da zai karya da targaɗe, duk wannan takawa ce dan ka cika sallar ka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kage da ya nuna wa al'umma. To kuma wajen rahama din da tausayin yara sai mu sanya abun a mizani na shari'a, kar rahamar ta zama tangartarwa ta yadda kuma ba za a ɗora yaro akan abin da ya dace ba na tarbiyya ta gari da halayya ta gari, ta yadda yaro zai tashi da zagin mahaifiyarsa ko zagin mahaifinsa kuma a yi dariya wai ai rahama ce ba zai daina nan gaba. Wannan ba daidai ba ne ba. Yana daga cikin ɓangaren rahama din koyar da shi ɗabi'a ta gari, ko da ko shi baya so akan ta aka sani har sai a tsora shi akai dan ya tashi girma akai, ko da yanzu ba zai gane amfanin sa ba sai bayan ya girma. Ma'ana dai abin yana buƙatar a ɗauke shi a mataki na tsakatsakiya. Mutane kala biyu ne, ko wanda a rahamarsa da tausayinsa za ta sa ya sangartar da yaro, yaro ya zama shagwababbe ya lalace, ko kuma wanda shi gaba ɗaya kaucin mu'amala yake tsakaninsa da 'ya'yansa. Da ya yi sallama a gida yara sun shiga uku sun ina za su yi, saboda kawai jin muryar babansu masu wani musiba ne a wurin. To kaga wannan kowanne daga cikin su mai kuskure ne, amma mutum na tsaka tsakiya wanda shine wanda yake zan yaran a duka, amma su da kansu sun san in sun yi laifi kuma yana ladabtar da su ta hanyar da ta dace, yana tsora sa kan daidai. To wanda ya kamata mu lura. A taƙaice dai wannan na nuna muhimmancin jin tausayi ga yara. Wato kenan inda mutum zai asara har yara 10 amma baya cikin mutanen da suke jin tausayin yara, irin shi bai hada mu da mutuwar yaron ba. Wannan abin da aka tare da cikin hadisin zai shafe shi. Dan manzo Allah ya ce bi fadli rahmatihi iyyahum, saboda me zai shiga aljanna? Bi fadli rahmatihi iyyahum, a sakamakon jin kai shi gare su. Wato sai ya zo mai jin kai ne sunan zai dace da wannan. Amma mutum ba da jin kai ko yara 10 ya rasa, wannan hadisin ba zai tabbata. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. Daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ce manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce la yamutu li ahadin min al-muslimin thalathatun min al-walad, bayan da za a yara uku su mace wa wani mutum cikin musulmi, an gane ko, la tamassuhu an-nar, to wannan mutum ba ya za a wuta ta shafe shi illa ta killa al-qasmi, sai gwargwadon cika rantsuwa, sai gwargwadon cika rantsuwa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kar kuma ta shine jerin hadisi na 960. La yamutu li ahadin min al-muslimin, yara uku ba za su wace salatu min al-walad, yara uku ba za su mace wa ɗaya daga cikin musulmai ba, la ta musu nar, to duk wanda ko yara uku sun suka mace masa to wuta ba za ta taɓa shafarsa ba illa ta illa qasam, face gwargwadon cika rantsuwa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Menene gwargwadon cika rantsuwa? Ga shi ne Imam An-Nawawi zai bayani. Sai yake wata hillatul qasam, abin da ake nufi da gwargwadon cika rantsuwa, qaulullahi ta'ala, faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Maryam da yake wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku ko mutane illa wariduha, face sai ya shiga cikin ta, ko face sai ya bi ta kanta, ko face sai ya bi ta kusa da ita, ko face sai wani abu na zafin ta ya shafe shi. Ma'anoni guda nawa kenan? Ma'anoni guda uku. Face sai ya shiga cikin ta, ba sai daga cikin ku ko mutane illa wariduha, face sai ya shiga cikin ta ita wutar jahannama. Kowa daga kowa sai ya shiga. Kaulin farko kenan. Kauli na biyu, illa wariduha, face sai ya bi ta kanta. Illa iyaka Wanda ya ta kanta kashi biyu ne, wani ya shekare, wani ya fada. Illa wariduha, ba sai ya bi ta kusa da ita. An gane ku? Illa wariduha, ba sai wani abu na zafinta ya shafe. Wani zai ce menene bambancin zancen ƙarshe da sauran zantuka wanda zancen farko? Bambanci da ke tsakanin zancen ƙarshe da na farko, zancen farko na nuna shiga ciki, zance na ƙarshe kuwa na nuna zafin zai kai ga mutum ko da bai shiga ciki ba. Ina ba ta fahimta. Waɗannan zantuka guda huɗu da su ne aka fassara wannan aya ta cikin suratul Maryam. To kamar waɗanda suka fassara ta da haka, ko kuma a'a abin da malamai suke fahimta ƙarƙashin ayar wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku wallahi face sai ya shige ta, suna fahimtar akwai rantsuwa an gane ku? Dan suna kallon me ya wuce a baya a cikin jerin ayoyi, fa rabbika lanahshurannahum wa shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jathiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها. Tunda a can farko fa wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la nahshurannahum wa shayatin, za mu tara mutane da aljanu gaba ɗaya, thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jathiya thumma lananzi'anna har zuwa wa in minkum. Suka ce duk abin da ya biyo baya aka tire a kan rantsuwar, da haka wannan ma rantsuwar ce. Wato kamar Allah ya rantsa ya ce wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, in minkum, ba ɗaya daga cikin ku ko mutane, illa wa duha face sai ya shiga cikin wutar jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya. To abin da ya kawo sabanin fassara shine kalmar wurud da aka yi amfani da ita a cikin aya. Dan ana amfani da kalmar wurud ana nufin shiga cikin abu. Allah ya faɗa dangane da Fir'auna ya ce yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamah fa awradahum an-nar. Zai jagoranci mutanensa a ranar jahannama har ya shigar da su ta jahannama. Awradahum bi ma'ana adkhalahum. Kaga al-wurud a cikin ayar bi ma'ana ad-dukhul. Sannan Allah ya ce da kafirai innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, wato makamashi ne na wutar jahannama. Antum laha wariduna, ku din sai kun shiga cikin ta. Kaga can ba an yi amfani da kalmar warada ko al-wurud da ma'ana shiga cikin. Da haka malaman da suka ɗauki wannan ma'ana haka suka ɗauka. Suka ce to amma bambanci tsakanin shigar mummuni da shigar kafiri, to a nan ne aka samu saɓani. Kafiri zai shiga ya zafin ta, amma mummuni ba zai shiga ba, tunda Allah ya ce la yasma'una hasisaha, ba za su ji zafin ta ba. Wato kenan kafirai za su shiga cikin jahannama su kono, mummune za su bi cikin su wuce su tafi aljanna, amma ba za su ji zafin ta ba. Wannan idan mun ɗauki wurud kenan mun fassara shi da dukul. Waɗansu su suka ce abin da ake nufi da wurud din ai ba wai shiga ciki ba, a'a zafin ta ya kai ga mutane. Dan manzon Allah ya nuna tsananin zafi, tsananin zazzaɓi, zafin zazzaɓi da muke ji a nan rayuwar mu ta duniya wani ɓangare ne na zafin wutar jahannama. Sai ce fa abridu hadil ma'i, da haka ku dumama ko ku sanya jikinku da ruwa idan kuna cikin zazzaɓi. Sai a zazzaɓi na jin sanyi, to kuma sai sa kayan sanyi, sai sa gwado, ya sa bargo ya lulluɓa, sai ba zai warke da wuri ba. Kamata ya buɗe kansa, ya yi ba kansa ruwa, a buɗe masa fanka ko to sai warke. Wannan ko a likitan ta haka, amma su kuma Allah ya faɗa ce abriduha bil ma, ku dumama jikin da ruwa, ku dan sai a ku dan sanya jikin ta hanyar ruwa. Saboda haka idan mutum na cikin wannan zafin zazzaɓin, a samu tawul haka ana sawa a cikin ruwa ba mai tsananin sanyi ba, a sa a matse ana shashafa a cikinsa, a goshinsa, a ko ina ɗinsa, kafin ka ce menene shi kenan, sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya kawo masa. Wannan hadisin manzo Allah idan ka ɗauki shi aikin zai ga ka samu hutawa. Zuwa kuma da na ƙarshe mun shigo jirgi, sai wata yarinya karama a hannun yayarta zafin zazzaɓi ya taso mata. Haka nan da bai tsirkai ta zai har tana fita daga hayyacinta. Da yarinya ta daga ta rasa za ta bi kawa tun da ya ga malamin addini kawai sai ta bi komai yarinya. Dan hankalin ta tashi tare da zazzaɓi. Jirgi ne babu gida. Yabo cikin kwanciyar hankali na karɓe ta nuna cikin nasa da aka sai rigarta saboda na kuma wannan hadisi na manzo Allah. Da ruwa sai suka hannu da shafa mata aboki kuma yana cewa azizul ba'as rabban nas Wacce anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Wallahi cikin minti 15 sai da ta sai kawai ta shiga bacci, sai barci ta farka shi ke sauƙi. To wannan ba wannan ba ne illa tasirin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata tasirin ba wai daga shi wanda yayi din ba ne ba, tasirin daga hadisin manzon Allah ne. In mutum yayi ba da gaskiya da abin yayi aiki. A ga wannan yayi wannan sai ya lissafa wannan cikin karamomin. Sai wata rana a jirgi. To amfanin sunna ba za ka rubuta da kanka ba, sai ka rubuta da kanka sai ka dan ya ci nasara kanka. Sai ka jingina falalar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka jingina falalar zuwa ga koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba ka jingina da kanka ba kai kafafa ai kai ba dama ne daga nan a riƙa jin tsoron ka ana kawo sadaka da yawa. Na tsare. Kun fahimci dai alwuru kenan da wannan ma'anar. Amma waɗansu malamai da suka ce abin da ake nufi da bi ta kanta suka ce al'ubura al-sirat. Da haka ne ce ya ce wal wurud, abin da ake nufi da al-wurud da Allah ce illa wariduha huwa al-ubur ala sirat, shine bi ta kan sirati. An gane ko? Bi ta kan sirati wa huwa jismun mansubun ala zahar jahannam. Sirati ko wata gada ce da ke kan wutar jahannama. Afana Allah minha, Allah tsare mu da ita. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari gada ce da za a bi ta a ƙetare da a wutar jahannama, dan a ƙetare ta dan a je aljanna. Gada tana bi ta kan wutar jahannama. Mutane wajen tsallake sirati wani zai zama kamar kiftawa ido, haka manzo Allah ya kalam al-basar, wani kuma zanto kalbar kamar walqiya walai mun je da insha Allah. Wani zai zama kamar ingarman doki a su kwane su zo ya wuce. Wani zai zama yana tafiya yana rarrafe, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi. To kuma daga jikin kowane gefe guda biyu nan dama da hagu akwai kalali. Mun karanta hadisin a bayan mu kuma tare. Akwai kalali wata irin ƙungiya ta ƙarfi mutum nan gurin ya wuce da kyau, ta ƙarfe shi nan gurin zai ke tare din ya zo ne a jika, amma zai wuce a tafi aljanna. Sai bayan duk mutane na ƙarshe wanda zai ƙetare sirati shi ne wanda zai wuce da rarrafe ko da dangin. Bayan ya gama ketarewa ya waigo ya kallo ta jahannama sai na gode wa ubangijin da ya samar da ni mun ba da shi. Daga nan duk wanda yake da zai tafi aljanna kenan. Mummune da suka ƙetare zai ce ya Ubangiji a ko ɗansu bayan Allah muna tare da su a cikin sallah amma sun faɗa. Sai a ce an ba ku ceton su ku je ku fito da su. Sai mummune su koma su kallo ta jahannama su binciko su binciko duk wanda a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani sai su turo shi. Za su fara da wanda ya gwargwadon dirhami na zinari. Dawo ya Ubangiji mun ga dai har yanzu akwai wasu. A ce to ku je wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon rabin dinari, rabin taro, rabin sisi na imani, ku je ku turo. Za ki zo a turo mutane. Wato irin waɗanda kafin mu ne na gari amma kuma suna da wasu munanan ayyuka waɗanda Ubangiji ta Allah ya so ya kama su. Wannan cikin hadisai da ke tabbatar da siratin ke cewa akwai hadisin da su Bukhari, kuma cikin hadisai da ke tabbatar da ceto kenan ranar tashin kiyama. Ina fata. Sannan kuma ka ga ceton a nan gurin bai shafi waɗansu mutane ba da yau aka raɗa musu suna waliyai su kaɗai su ne masu ceto. Inda an ce duk wanda suka ƙetare za su yi ceton, za a ce ku je ku fito. Kaga adadin wanda suka ƙetare ko kenan duk mummune gaba ɗaya kenan. Wato kuma duk wanda ke mummune ko dama ai waliyyi ne a islahi na shari'a. Amma a islahin sufaye ne suka ware waɗansu mutane su kaɗai waliyai, sauran mutanen kuma gama gari ba waliyai ba, amma gama gari. To amma a islahin shari'a kowane mummuni lahu min wilayati llahi, lahu shay'un min wilayati llah. Kowane mummuni yana da wani ɓangare na wali haka, sai dai tawani ta fi tawani, tawani ta fi tawani. Ko da wilayar Abubakar ai ta tara ta Umar, wilayar Umar ta tara ta Usman, ko ba haka ba, wilaya ta sahabbai ta tara ta tabi'ai. To haka haka kowa gurgurdan imanin sa da gurgurdan aikin sa na gari, gurgurdan wali ta kansa, gurgurdan yadda hakan ya zama kaɗan, to gurgurdan yadda wali ta ta zama karkada. Dan an ce dukkan mutane wali ne ba a nufin sun zama kai, dan dole wani ya fi wani. Ina ba ta fahimta. Haka waɗansu asar sun da cewa bai kai gashin gida ido ba, amma wancan hadisi na Bukhari bai faɗi girman sa ba, kawai yake jisrun alamatul jahannam, bai faɗi girman sa ba. Dan haka dai abin da muke so mu kai gare shi a nan gurin dan mu samu fahimtar shi hadisin idan an alakanta shi da ayar.
Ba wani musulmi da zai asara ƴaƴa guda uku kuma ya zanto wuta ta shafe shi illa ta illa ta san sai gurgudan ne. Wato tunda Allah ya rantse cewa illa wariduha, to wannan shine kawai gurgudan abin da za su shafi mutum, ma'ana dai ba zai shiga wuta ba kenan. In ko har an yi magana shigar ta ko ya ji zafin ta ko ɗanɗane ta, to shine gurgudan wannan abin da za a cika rantsuwa. Ina fata mun fahimta. Idan na ce na rantse da Allah gobe sai na je masallacin jami'ar Bayero, to me ne gwargwadon abin da zan yi cika rantsuwa? Sai na je masallacin na zauna na yi awa ɗaya, ko da na je na ga masallacin na dawo suna na je na cika rantsuwa. To kenan wannan rantsuwa da Allah ya yi na cewa ba ɗaya daga cikin ku bace sai ya shige ta, ma'ana baya nuna cewa ma'anar cika rantsuwar shi ne sai mutum ya zauna a bin ta kanta ma kamar wani ɓangare da na shige ta, in mun fassara wa da cewa shine bin ta kanta ta kan zafi. In ko mun fassara shi da cewa jin zafinta wato shine kamar zazzaɓi da yake kama mutane, kamar da kuma malamai suka fassara aya, tunda manzo Allah ce min faki jahannam yana daga cikin huci ne na wutar jahannama, fa abuduha bil ma. Ina jin mun fahimci wannan. A taƙaice dai wannan hadisi yana tare da hadisin baya da yake nuna falalar dukkan mutumin da zai rage 'ya'ya guda uku kafin su shiga balaga, cewa za su zama sanadiyyar sa na shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Hadisi na 661. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: جاءت امرأة الى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Yake wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabbata gare shi. Fa qalat: ya rasul Allah, tace ya manzon Allah, dhahaba ar-rijal bi hadithik, mazaje sun tafi da yawan hadisanka. Abinda take nufi da kaso mafi yawa na hadisanka, tunda zaman da annabi yake tare da mazaje ya karna haɗo shi da mata yawa. To kaga kenan abin da mazaje za su ji su haddace su riƙe na hadisanka ya tsara wanda matan za su ji. Abinda take nufi kenan, ba wai suna nufin su matan ba su da kaso ko ɗaya ba, suna da nasu kaso, amma suna ganin mazaje sun fi su kaso mai tsoka. Yanzu ya za a gyara wannan jifin da su suka samu na hadisin manzo Allah. Waj'al lana min nafsika yawman na'tika fihi, ka sanya mana wani yini naka da kanka da za mu riƙa zo maka a cikin sa, wa allimuna mimma allamaka Allah, ka riƙa karantar da mu abin da Allah ya sanar da kai. Qala, sai manzo Allah ya ce: istami'na yawma kaza wa kaza, to ku riƙa taruwa a zo ranar kaza da kuma ranar kaza. Wato ya sa musu wani sanannen lokaci a mako da za su rinka taruwa a wani wuri na musamman, wannan ta fito daga gida, wannan ta fito, su je su taru a wajen dan manzo Allah ya je ya faɗakar da su, ya sanar da su abin da ya kamata su sani na addinin su. Fajtama'na, sai ku suka taru. Fa ta hunna nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya zo musu. Fa allamahunna mimma allamahu Allah, sai ya sanar da su irin abin da Allah ya sanar da shi. Thumma qala, sannan ya ce: ma min kunna min imra'atin tuqaddimu thalathatan min alwalad, ba ta daga cikin ku da za ta gabatar da yara uku. Abin da yake nufi gabatar da yara uku, wato ta haifi ya'ya guda uku kuma duk su riga ta mutuwa kafin su kai ga balaga. Illa kanu la hijaba min an-nar, fa sai sun kasance mata hijabi daga wuta a ranar tashin kiyama. Fa kanat imra'atun, sai wata mace tace: wasnaini, mai bifa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce: wasnaini, haka ita ma mai biyu. Ba wata mace da yara biyu ƴaƴanta za su mutu kafin su kai ga balaga face sai sun zama mata hijabi daga wuta a ranar tashin kiyama. Kaga fassarar da na yi a kan gurin wannan hadisin ya kara fito da ita fili. In ma a can gurin an ce ma min muslimin, an gane ko? To a nan gurin lalle muslimin din ya nuna wa muslimatin, ko da ba faɗa haka ba tun daga shi a nan yadda manzo Allah ya faɗa maza wannan, sai kuma ya zo faɗa wa mata wato ainihin wannan. Wannan yana nuna kulawar Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da karanta da mata addini. Kuma haka ko da kulafa za shi nuna haka. Manzo Allah ya kasance ko da a sallar Idi idan ya tashi wa mutane huɗu ba ta sallar Idi, kaga a wancan lokaci za a taru kamar gari guda mutane da yawa, kuma babu na'urar ɗaukar sauti irin wannan, ba amplifier, ba speakers, ba menene. To ba lalle ba ne kai biyar sauti ke je da kowa da kowa. Da haka mazaje su ne yawanci a gaba, mata sahun suna farawa daga ƙarshen inda sahun maza ya fara a sallah, daga nan sahun mata zai fara a baya kuma illa ma sha Allah. To idan manzo Allah ya yi hutuba ya faɗakar da mazaje, Sai ya isharar da hannunsa haka. Kaga kowa da mun ne haka da hannu ne dama da shi, ina nufin ku buɗe hanya, kuma ne haka wato ina buƙatar ne hanya a nan tsakiya. Da manzo Allah ya isharar da hannu, sahabbai suka bubbuɗa, sai ya bi ta tsakiyar su, idan ƙarshen sahun maza mafadar sahun mata, sai ya kara faɗakarwa abin da ya faɗa a hutuba, ko su ɗin ya faɗa musu da ya shafe su, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba ƙaramin alheri ba ne bai zanto cewa ana karantar da mata addini. To amma kaga yawanci mu sai muka ɗauka cewa su mata ba za su yi karatun addini, har ma a samu malamai da za su zo suna yaki da karatun mata in mata za su yi karatun addini. Amma in za su je kasuwa, in za su je gidan biki, su yi kari, su yi liki, su yi duk abin da za su yi, wannan babu komai. In za su je gidan yini, in za su duk abin da za su yi, in za su fita waliyai, in za su fita kallon sarki, an yi hawan daushe, duk wannan babu laifi, ba ka cewa haramun ne. Amma aka ce mace ta je makaranta ta yi karatu, ta ce ya ina mace yana karatu addini, ai mace aljanna tana ƙarƙashin kafar mijinta. Kowa ya faɗa, wato idan ya ɗaga ta shiga, in bai faɗa ba kuma in ya ɗagawa kuma kai ba za ta shiga ba. Wato kenan galibi mazaje abin da suka fito a sanar da mata haƙƙin mazaje akan su sama da haƙƙin Allah akan su. Shi ko haƙƙin Allah akan ya mace ya fi haƙƙin miji akan ta. Haƙƙin Allah akan ka kai ya fi haƙƙin wato iyayenka akan ka. Duk wani haƙƙi da zai hau kanka a matsayinka na musulmi ko ya hau kanki a matsayinki na musulma yana bayan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. Amma kaga yawanci wato sai ga matan an ƙyale su cikin jahilci, kuma su suka fi mai kishirwar su fahimci addini. Mun yi tarayya da su dangane da sallah da azumi da zakka da aikin hajji da salatin annabi da zikiri da hailala da karatun alqur'ani. Duk wannan hana da buƙatar maza da mata duk imani, musulunci, kunuti, khushu'i. Illa almuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashiina wal khashi'at والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Da zikiri da salati yin za mu haka za su, amma sun kaɗai da abin da mu ba ma yi, tunda ba ce ba wal haidina wal haidat, su kaɗai suke yin haila, su kaɗai suke yin nifasi, su kaɗai za su ɗauki ciki su haihu, su kaɗai za su shayar da yaro. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Duk waɗannan ya tafi su kaɗai, su kaɗai za su yi takaba, su kaɗai za su yi idda in an sake su, kai ba za su yi idda ba dan kayi ciki. Su kaga waɗannan akwai waɗansu hukunce-hukunce da suka keɓanta da su su kaɗai bayan wanda mu da su ko mun yi tarayya. Kaga min ba da aula a sa su a makaranta su yi addini, su yi karanta addini. To Allah sa mu gani. Wannan hadisi da yake magana akan duk matar da ta rashin ƴaƴa biyu ko ta ƴaƴa uku, to za su dace da gidan aljanna, ƴaƴan za su yi musu hijabi daga wuta. Hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato dai a taƙaice shi wannan babi sakamakon da za mu fita da shi, muhimmancin ƴaƴa a wurin musulmi ake ba karamar baiwa wace. Sannan kuma muhimmancin ka zama mai tausayi da ƴaƴanka da rahama da jin kai a gare su. Sannan kuma idan kai rashin ta ko kai rashin ƴa, wannan baya nuna tun a duniya ta mutum yayi asara. To amma kuma gwargwadon yadda mutum zai jure ya miƙa lamarin su zuwa ga Allah, gwargwadon kuma yadda zai sami lada mai gwafi. A ce ana samun lada ta hanyar ƴaƴa ke, sawa'un suna da rai ko sun mutu, suna da rai karantar da su, ciyar da su, shayar da su, tarbiyyantar da su, duk aikin lada ne. Sannan kuma sun mutu, wannan ji da kai ba daɗi a jika kuma za a ba mutum lada mai gwafi. Shikenan ƴaƴa ba karamar baiwa ba ce ba da Allah madaukakin sarki ke wa mutane. Da haka duk wanda yake da wannan ni'ima ta ƴaƴa, maza ne mata ne, garwaye ne maza da mata, to sai ya dinga jinjina wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya masa. Babul buka'i wal khawf inda al mururi bi qubur al zalimin wa masarihim wa izhar al iftiqar ila Allah ta'ala wa at-tahdhir min al-ghaflati an dhalik. Wannan babu ne da yake nuna halaccin yin kuka wal khawf da jin tsoro inda al mururi bi qubur al zalimin, yayin da kauce ta makabartar azzalimai. In kawo ce ta jikin makabartar kafirai, ana son ka riƙa jin firgici Dan jin tsoron azabar da ake musu yanzu kar ta shafe ka a daidai mintin da kai kafin ka wuce, tsawon mintin da kai kafin ka wuce. Ka ji ba wa ya taɓa halarta wannan a cikin zuciyarsa? To wai dan ya fita makabartar Yahudawa ya wuce, ko dan ya fita jikin makabartar Kirista ya wuce, akwai wani jin tsoron ko wani abin da yake samu a cikin kabari da shafe. To so ake ko mutum in ya riƙa wajen yayi kuka, wato in ya halarto a cikin zuciyarsa azabar da ake wasa fa. Inda Allah ke annaru yaruduna alaiha guduwan wa ashiya game da iyalan gidan Fir'auna. Wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashad al'azab. Dangane da dukkan kafirai kuma Allah ce wala nuziqannahum min al'azab al-adna dun al'azab al-akbar la'allahum yarji'un. Za mu tattana musu karamar azaba, malamai suka ce ita ce azabar kabari, dun al'azab al-akbar, kafin babbar azaba sun ranar tashin kiyama. Inda Allah ya ce yawmal qiyamati yuradduna ila ashad al'azab, ya ce fa nu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Duk wannan na nuna azaba ta cikin kabari da ake wa kafirai. To a zuciyar ka rinka jin fa yanzu nan gurin ana azaba ne kuma zan fita kusa da wajen. Babin da yake nuna yin kuka da kuma tsorata inda al-mururi bi qubur zalimi, yayin tsini ta kusa da kaburburan azzalimai wa masarihim, ko wuraren da aka halakar da su ko da ba gina musu ko da ba haka musu kaburbura ba. Wa izhar al-iftiqar ila Allah ta'ala, kuma in za ka wuce ta wajen ka wuce ta wani hali na bayyana bukatuwar ka zuwa ga rahmar Allah. Wa tahzir min al-ghafla, ko mutum ya zanto mai fadakuwa daga gafara an zalika game da haka, kare gaba da game da wancan abin da aka ambata a baya. Hadisi na 162. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لأصحابه، من الله يأتي لصحابته، يعني لما وصلوا الحجرة، يعني suka je yankin kasa da ake kira al-hijr. Al-hijr din da yake diyar Samud, sune garuruwan Samudawa. Kazzaba ashabul Hijr al-mursalin, wato ainihin ashabul Hijr sun kire manzannin Allah. To su ne mutanen Annabi Salihu. An gane ko? Da annabi ya fita wajen shi da sahabban sai shi da sahabbai, la tadkhulu ala haula'i al-mu'azzabin, kada ku shiga tsakankanin garuruwa ko wuraren da aka halakar da waɗannan mutane da ake wa azaba, illa an takunu bakina, fa sai kun fito wajen kuna kuka. Fa in lam takunu bakina, in ko ba ku yi kuka ba fa wala tadkhulu alayhi, to kar ku fito wajen, kar ku fito cikin kabarbaran, kar ku fito cikin wuraren da anan ne aka halakar da su. La yusibukum ma asabahum, domin kada abin da yake shafar su kuma ya shafe su. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin, aw riwayat hadithin qala yake lamma marra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil hijri, yayin da manzon Allah ya wuce ta jikin garin Samudawa, qala sai ce la tadkhulu masakin allazina zalamu anfusahum, kada ku shiga gidajen ko wuraren zaman waɗanda suka zalunci kawunansu. An yusibakum ma asabahum, dan kada abin da ya shafe su ya shafe ku. Illa an takunu bakina, sai fa za ku shiga wajen kuna yin kuka. Thumma kanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'sahu, sannan manzo Allah ya kuka kansa haka, alama ta firgici da jin tsoro. Wa asar asira, ya zaburar da taguwar da yake kai ta ƙara sauri, hatta ajazal wadi, sai da ya wuce filin wajen, farfajiyar wajen, sannan ya koma ya je sallallahu alaihi wa sallam. In za mu yi aiki da wannan hadisi yau, idan ka ce ga wannan makabarta ce ta Yahudu ko ta Kirista ko ta Maguzawa, dan kuna zaune a garin da yake akwai Maguzawan ko Yahudawan ko Kiristan, ga makabartar. Idan akwai hanya da ta ratsa ta tsakiyar makabartar, akwai kuma wata ba ta ratsa ta tsakiya ba, to kar ka bi ta ratsa ta tsakiyar makabartar, ka zo da ba ta ratsa. Idan babu wata hanya, dole sai wannan ta tsakiya makabartar ko ta gefenta, to ka wuce a wajen da gaggawa, kar ka bata lokaci. Dan manzo Allah ya kare gaggawa, ka wuce a wajen kuma a firgice, ka halarto wa kanka jin tsoron kada abin da yake shafa kai shafe ni kafin in wuce. Haka ake so ka halarto wa kanka, sawa'un makabarta ce, ba makabarta ba ce ba, a wurin a tarihi an dammar wata al'umma. To haka ake son mutum ya riƙa ji a jikinsa cewa a firgice shi lokacin da zai. Ina fatan kun fahimta. Wato kenan kun ga waɗanda suke zuwa yawon buɗe ido ko yawon shaƙatawa suna bi ta makabarta Tsohuwar makabarta irin ta arna ko ta garurukan arna, ko inda aka halakar da samudawa, ko inda aka halakar da adawa, an gane ko, ko inda aka halakar da wato waɗansu daga cikin al'umma mutanen annabi Lut, wanda yake yanki ne yanzu na cikin ƙasar Iraki, inda aka halakar da samudawa yana cikin ƙasar Saudiya, inda aka halakar da adawa yana cikin ƙasar Yaman. Duk wurare ne sanannu yanzu. Idan an je wurin alamar yadda aka halakar da jama'ar za a ga alamar azaba a wajen. To wai yanzu sai mutum ya biya tiket na jirgi, ya nemi biza ya je wurin dan yawon shaƙatawa, ya riƙa ɗaukar hoto. To ba ma wai samudawa ba, eh, to ko kuma to dama dama ita da gawar Fir'auna tunda ba a makabartar take ba, an kawo ta wani waje, kila wani zai fake maka da cewa Allah ce bal yawma nujika bi badalika litakuna liman khalfaka aya. Ganin ta da laifin zai sa ya zama a'a, wato ganin gawar da ta a halarci zai zama aya sun sama da ce labarin da take ya ta kila zai ta bambanta a ce a cikin makabarta take. Ina fata an bayyana. Amma waɗanda kai tsaye makabarta za su je, ko kuma wuraren da aka halakar da waɗansu al'umma aka dulmiyar da su, aka dammara su, mutum zai je ya bi ta wajen ko ya shiga wajen ko ya zauna a wajen. Duk wannan su ne waɗannan hadisi ke magana a kai. A ce in za ka ratsa ta kusa da makabartar arna, to sai ka ratsa, sai ka wuce da hanzari da gaggawa kar ka fasa. To kaga wannan yake nuna mana wato yadda abin da take na a nan wata ke nan badawa ga makabartar musulmai ga cikin sa an raba tafiya. Kamata su yi maƙwabtaka ba. Ya kamata arnan da ko a ba su can wani wuri a dajin Falgore da kai kai ya kuma su can gurin. Tun da dai Kano ƙasar musulmi ce. Ko wani arna da zai protest ya ce dan me za a fitar da shi dajin Falgore, sai kalmar shahada in kana zuwa ajiye ta a gaishe ka ko a dan dolo ko wani wuri, ko ba haka ba. Amma matuƙar ko mutum da ya kalmar shahada ba, ya kamata a yanka musu wani fili a dajin Allah suka fitar nesa da mutane. Amma ga makabartar musulmi da arna, to an ce kar ka bi ta wajen, sai a tsoraci, sai a firgice. To kuma za a yi mutuwa sai ka zo ta kusa da wajen ka zo ka binne ɗan uwanka. Wannan akwai kaskanci. Duk abin da ya kawo haka, uzuri da zaka baiwa yawanci galibin masu mulki waɗanda za a ce abin ya faru a lokacin mulkin su ko waɗanda mulkin ya za su ta wajen ba su gyara ba, shine rashin fahimta. Rashin fahimta, mutane suna da kishirwar sanin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunna. To kuma in bid'a ake har sai mutum ya mutu bai san wani abu na addini ba, wanda yake a kusa ya kamata ya sani. Saboda a bid'a da kayi wurdi ka gama, da kayi salatin annabi ka gama, ba ma shiga aljanna ba, kana da rara. Haka malamin bid'a zai ce, ba ma wai shiga aljanna ba, wai kana da rara da kake bin Allah bai. Ba sa jin kunyar su faɗi wannan. Yanzu ka duba ko da taron sufaye da aka yi a kwanan nan, Ahlus sunna yanzu da aka yi wani abu aka ja ko ta aya ko wani hadisi ko wani abu ya tsima ka, baka yi aune ba sai ka ji kai ne, sai kai kabbara kan gurin kuma sai ka ce in ya haka ne suka riƙa faɗa kwanan nan ba ana jin sa kan na rantsa da Allah aka saka. Allah rufa mana asiri, Allah tsare mana addinin mu. Wannan tana daga cikin manya-manyan fitina wanda ke nuna cewa wato da'awar sunna sai kun tashi sai aika, kar ku bar ta a hannun malamai kaɗai. Ta duk hanyar da za ka isar da da'awa, za ka iya ba wani ƙasar kyauta ba, za ka iya raba mutum uku duk sati, ka raba ƙasar uku duk sati, ka raba ƙasar biyar goma duk wata, kwali ɗaya, wallahi duk. Za ka iya rubuta wani abu bayan ka rubuta ka kai wa wani malamin sunna ya tace ya duba ya ga yayi uslubin ya yi kyau, a buga a yada, dole ka an yada. Amma wallahi ba ka muna ji muna gani dangin da iyayen mu da kakannin mu za su mutu suna shirka. An yaudare su da kyakkyawan niyya, malaman da suka yaudare su suka cuce su, amma su aka san kashin kansu suna san Allah sa sama da amma malaman bid'a suka ba su abu a gurgunce, su kuma hikimar ba su a gurgunce nan su ci gaba da cin ribar, sun mai da su saniya ta tsatsa. Allah ganar da mu. Kitabu adabi safari, wannan babban littafi ne da zai magana dangane da ladubban tafiya. Lafazin as-safar tafiya ko fita bayan gari. Suka ce an ambaci as-safar wato tafiya da wannan kalma ta as-safar li isfaril insani wa buruzihi 'an al-madina. Dan mutum ya fita daga cikin gari, ya fita wani wuri fili inda gidaje ba sa kewaye da shi, to shine as-safar din. Wadanda suka ce summiya safaru safaran li'annahu yusfiru an akhlaq ar-rijal.
An ambaci tafiya da wannan suna na as-safar dan saboda tafiya ce take bayyana maka halin mutane. Halin zaman gida ba a gane mai kirki ko mara kirki sai an yi tafiya tare da mutum a gane mai kirki ne ko mara kirki. Dan a cikin tafiya buƙata ka iya tasowa, aka iya yanke aljihun wani to ya ga cewa ya zaka san masa wani ba aljihun ko ba za ka wanke. Yakan ce rasa guzurinsa ya kare masa kai nasa bai kare ba. Yakan ce samun kansa a halin rashin lafiya, yakan ce samun kansa a wadansu matsaloli, a ga cewa abotar za ta ci gaba da ɗorewa ko kuma za ta kuya ya daina ganin ka. Yasa Umar bin Khattab idan an zo an ce ai wani mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne, ce a'a ka taɓa yin tafiya ne. Cikin abin da zai tambaye ka ce kafin ka ce wani mutumin kirki ne ku yi tafiya. Bukata ta taso ka ga ya tsaya tare da kai. Wannan shine mutum. Dan haka dai kalmar ta gino akan sirrin da fa'un da ra, wanda a larabci abin da yake nufi fitowa fili. Sawa'un fitowar fili na halayen mutane a cikin tafiya da haka kace a safar, ko kuma dan adam ya fita daga kewayen da ganuwar garin su kai masa ko gidajen da garin su suka yi masa ya fita fili. To shi yasa aka ce musafir alladhi infasala an al-madina. Ina fatan mun fahimta. Domin mustahabbanci ko kuma na hukunce hukunce ko na dubbai da suke da alaka da tafiya. Kar ku manta da cewa dukkan tafiyar da za ka fita daga garin ka zuwa wani gari sunan ta tafiya, sawa'un kusa ne ko nesa ne, sunan ta dai tafiya. Daga nan in na fita daga Kano za ni Daura, suna na yi tafiya, za ni Katsina na yi tafiya, za ni Maiduguri, za ni Sokoto, za ni Lagos, za ni Gwagwa, za ni China, za ni Saudiya, duk sunan sa na yi tafiya. Tare da cewa tazarar da ke tsakanin waɗannan wurare ta sha bamban, wani wurin awa 1, wani wurin awa 5, wani wurin a sayi jirgi, wani wurin awa kusan 10 a jirgi ko sama da haka, ko ba haka ba, amma duk sunan ta tafiya. Ba da ke babu istihbabul khuruj yawm al-khamis, babin da yake magana a mustahabbancin fita ranar Alhamis, wa istihbabihi awwal an-nahari, da mustahabbancin fita a farkon yini, wato da safe da sassafe. Idan mutum zai tafiya inda hali ya zanto Alhamis ne ka fita tafiyarka, inda kana da zafi. Inda hali ya zanto da safe ne ka fita in kana da zafi. Na ce in kana da zafi ta iya wa tafiyar ka jirgi ce, a mota ce da ba taka ba, a'a abin da zai kai ka din Laraba ya kama ka dole kai. To kaga ba ka cewa bari in bari sai gobe Alhamis in tafi, ai kai maslahar ka ta kubuce maka a nan ta duniyar ka. An kira ka interview a Abuja, an ce ka zo ranar Laraba, sai ka ce kai mu ko mustahabbi ne tafiya ranar Alhamis. Allah ko za a daga mun sai gobe interview ɗin nan. Za su daga maka? Za su wannan wata wasa ce. Kaga nan ba yadda za ka zo ka tafi ranar Laraba, ko ba haka ba? Amma in kana da zaɓin tafiyar ka sai to ka tafi ranar Alhamis. Sannan in kana da zaɓin tafiyar ka sai kar ka bari 10 sai baka tafi ba, kar ka bari sai da azhar baka tafi ba, a'a ka tafi da safe in dai kana da zaɓi. Karfe 6 sai da rabi 7 haka ake son tafiya. Wannan mustahabbi ne yin wannan. Hadisi na 963, عن كعب بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خرج في غزوة تبوك يوم الخميس. An karɓo daga Ka'ab ibn Malik, Allah ya kare da gare shi, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita zuwa yaƙin Tabuk a ranar Alhamis, wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis, kuma dama Annabi yana son fita tafiya a ranar Alhamis. Muttafaqun alayhi. Kaga wannan hadisin zahirul kalam shi ma tarjama lahu bil fath. A cikin yake abin da yake nuna wa na babin da Imam Nawawi ya kulla. Manzo Allah ya fita yaƙin Tabuk ranar Alhamis, kuma dama yana son fita ranar Alhamis. Kun gane? Wa fi riwayatin fi sahihain, a wata riwaya ta hadisan da ke cikin sahihain, a cikin wannan hadisi a cikin Bukhari da Muslim, la qalla ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakhruju lin nasi yawm al-khamis. Kaɗan ne kwanakin da annabi ya fita a ce sai ranar Alhamis. Ma'ana an samu a waɗansu ranakun ya fita ba Alhamis, kamar ya fita ranar Asabar, an ga annabi ya fita ranar Alhamis, an ga kuma ya fita ranar Litinin. Amma dai mafi rinjayen faruwa a cikin halin su shine ne Alhamis. Karkashin wannan ne za mu fahimta, sai mu fahimci cewa fita ranar Alhamis mustahabbi ne, haka aka fito. Amma in ka fita a wata rana ba Alhamis ba kuma ba haramun ba ne, ja'izi ne. Babu akwai bambanci tsakanin ja'izi da mustahabbi. Larura tana za ka fita a wata rana, an hana maka, ba haramun ba ne.
Amma in kana da zaɓin ka, wannan kuma dole sai ya kamata ka ya zama to da shi ranar Alhamis dan ka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce daga cikin abin da suke faɗa, abin da za a iya fahimta na fitar Annabi ranar Alhamis, tunda ya bayyana a cikin hadisi a ranar Alhamis ake auna ayyukan bayi, to sai yake so ya fita don yin wani abu a ranar da dama a ranar ake auna ayyuka, dan a auna aikin su kuma da cikin wani aiki. Ina fata an fahimta. Musamman tun da tafiyar Annabi ko zai je umara ko zai je aikin haji ko zai je jihadi, duk tafiyoyi ne na ibada. To ko da tafiyar da ba ta ibada ba, ko ba za mu ce mata ba ibada da sifa mubashara, ta iya shiga ƙarƙashin mafhumul ibada al'am, babbar ma'anar ibada ta iya shiga ciki kamar kasuwanci, kamar kasuwanci da suke da sai mutum ya tafi ranar Alhamis din zaɓin sa ne. Amma kuma wannan zai je cin kasuwar ranar Lahadi, kaga kuma shi dama ai Lahadi zai tafi, zai je cin kasuwar Mai Aduwa, zai je cin kasuwar Dambatta, zai je cin kasuwar Gujungu, zai tafi Ladin Makole ya Katako, kaga a cikin ranar Lahadi zai je Wudil, kaga zai tafi ranar Juma'a. Ina fata mu da wannan sai ranar da kasuwar kuma ta kama cikin ranar. Hadisi na 964 an Safar ibn Wada'a al-Ghamidi as-sahabi radiyallahu anhu. An kai wannan hadisi daga Sakar ibn Wada'a al-Ghamidi, wato kabilar Banu Ghamid, sahabi ne, Allah ya kare da gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah tsara da muku tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah ka sanya wa al'ummata waɗannan sun wahalar da ku kun fara gajiya sai su janye, sai waɗannan su fara. Wannan duka fara yake ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita ce sariya, shi yasa aka ce mafi alkhairin sariya mutanen da sun kai 400. Idan ba su kai 400 ba babu ne, kaga fa sojoji 400 yan sauka na faɗa ba su ne babbar rubuta ba. Amma dai aka ce mafi alherin dai su ne mutane suka yi 4,000, sojoji da suka kai 4,000, to mafi alherin runduna ke. Sai manzo Allah ya ce amma da wuya a ce an ci nasara a kan rundunar da sojojin su suka kai 12,000, inda dukkanin su musulmi ne masu kyakkyawar aƙida, kuma sun yi riko da sababin nasara, shine suna da training, suna da makami, suna da dabarun yaki, suna da jarumai, suna da barade, sai goma sha biyu da wuya a ci galaba a kan. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan bautu da manzo Allah ya bayyana ko da a yaki irin da yau, domin ka duba yan gwagwarmayar Iraki, sojojin kawance wanda suke ƙarƙashin Amerika dubu nawa ne? Ma'ana 100,000 da wani abu ba. Su ko ƴan gwagwarmayar gaba ɗayan ƴan gwagwarmayar wato musulmi mutum 10,000. A yadda ƙwararru ta fuskar sanin harkar soja suke bayani, ba su kai mutum 10,000 ba. Bayan ba su kai mutum 10,000 ba, ba ƙarƙashin jagoranci ɗaya suke ba. Akwai waɗanda su ƴan nationalist ne kawai, irin ƴan kishin ƙasa, su ba dan addini suke ba. An shigo wuce Iraki, gidansu ne, ƙasa ta iyaye da kakanni, dole su kare. Su da wannan aƙidar suke. Akwai alba'asiyun, ƴan ƙungiyar Saddam, su suna ganin ga wani kayan gadon su da suka gina gwamnati a kai sama da shekaru aru aru an zo an rushe, dole sai sun rama. Sannan akwai kuma islamiyun, ƴan kishin musulunci. Kaga kenan ba ƙarƙashin jagoranci ɗaya suke ba, ba jiha ɗaya bace take ba da umarni, amma su duka yadda suka rikita waɗanda saboda dabara yake ke dan haka shi yake san dabara ne. A taƙaice da me kawo yin wannan magana dan tantance bambanci tsakanin sariya da kuma jai. Manzo Allah ya kasance idan zai tura karamar runduna ko idan zai tura babbar runduna, ba aka min awwalin nahar, yakan tura su ne su cewa ku fita da sassafe. To wannan ya nuna fita da sassafe akwai mai akwai alheri. Wannan shi ne abin da Imam Nawawi ya kulla babu istihbabi al-khuruj yawm al-khamis wa istihbabihi awwal an-nahar. Fita ranar Alhamis da kuma fitar ta zanto ne da sassafe. Wa kana sakrun tajiran, Sakar ya kasance ɗan kasuwa ne. Wa kana yab'athu tijaratahu awwal an-nahar, ya kasance yana tura ayaransa na 'yan kasuwa, na yaransa da za su je kasuwanni waɗansu garuruka, ko dan su kai su sayar ko dan su je su sayo.
Yakan tura su ne ranan, yakan tura su ne awwalan nahari da sassafe. Yace a fita da wuri, a fita da wuri, tun da yaji hadisi na annabi shi kawai sai kasance da cewa a fita da wuri. Da ya fahimta ta annabi ke yi, kuma da ya ji annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha fa asra, sai ya wadata, wa kasura maluhu, dukiyarsa sai yawa ta haɓaka, sai albarka, saboda ya kance lokacin da. To a nan gurin abin da nake so in ce, fita zuwa wani gari ya kamata ya zanto yaushe? Alhamis inda hali, sannan a Alhamis ɗin kuma da yaushe? Da sassafe. To amma a cikin gari fita daga gida zuwa kasuwa, fita daga gida zuwa gurin sana'a, fita daga gida zuwa wajen aiki, shi ma ya kamata ya zanto da sassafe. Wannan kuma a kowace rana ce, tunda haka kullum za mu fita. Wanda zai je aiki zai zuwa aiki da sassafen, wato albarka ce. Zuwa ka buɗe kantinka da sassafen albarka ce. Sai dai kuma safiyar kowane gari takan bambanta da wani gari. Akwai garin da akwai kasuwar da idan ka fita da sassafe ka je ka buɗe ƙarfe 6 ko ƙarfe 7, kila ɓarayi su zo su kai kaɗai ka buɗe shi maka ta'addanci. Ina fata an fahimta. Amma akwai garin da ko da ƙarfe 6 yanzu irin shaguna na cikin unguwa, irin masu sayar da kayayyakin buƙatar yau da gobe, atana, madara, magi, alewa, biskit, irin yan ƙananan shaguna, jiya zo ban ba a tare da safe a yi menene. To wannan ya kamata a ce kan ƙarfe 6 ka buɗe. A cikin unguwa ne kana da tsaro, 6:30 ko 7 ka buɗe. A cikin unguwa ne kana da tsaro. Amma zuwa kasuwa, kila akwai kasuwar da ƙarfe 6 ba buɗe ba, ƙarfe 7 ma ba buɗe ba, har sai ƙarfe 8 za a buɗe ko ƙarfe 9. To lokacin da shi aka sa ka'ida za a buɗe, kai ya zanto ka je kana bakin wajen aka buɗe, to ka dace da wannan sammakon da ake buƙata. A sai sammakon yakan canza daga gari zuwa gari, daga kasuwa zuwa kasuwa, daga wani zuwa wani. Amma duk kasuwar da za a ce za a buɗe tun ƙarfe 8, to ka kana wajen 8, amma baka je wajen ba sai 10, ka kuma baka yi sammako ba. Dan haka wannan addu'a ta annabi za ta shafe ka ba. Duk kasuwar da za a buɗe 9, kai baka je ba sai da azhar, to kaga ai kuma ka san baka yi sammako ba. Sakamakon haka wannan addu'a ba za ta shafe ka ba. Amma in kana da yara da za su je maka, amintattun yaranka, shi ke da za su zo su buɗe. Amma kai a gidan mai kake, sai ba wurdi ba, sai ba salatin annabi ba, sai haƙuri. Ina ba da fahimta. Kaga a nan gurin wato ka je da wurin shi fa alkhairi, amma za ka ta aiwa da baya fita sai 10, shi kuma a gidan ba zikiri yake ba, shi ba muzakara ta alqur'ani ce, har ko mutum ya barci baya fita sai 10. Ko mutane wasu na ganin wannan burgewa ne, shi bayan ne nake. In dai akwai yanayin ka fita, to sai ka fita. In yanayi ba zai ba da dama ka fita ba saboda ba a buɗewa da wuri, to alal akalla lokacin da kake gidan ya zanto kwakwalwarka kana tunani akan gudanar da kasuwanci, shi ma sai Allah ya sa maka albarka. Shi barcin safan shi ne ba a so, in kai ba haramun kai ba, amma in ka nisance shi ka tsaya ka amfana da lokacin, za ka samu albarkar addu'ar Annabi. Allahumma barik li ummati fi bukuriha, amma in suna barke ba in suna barci ba. Kaddara ka taho da lissafin ka na kasuwa, baka samu kayi shi cikin dare ba, tunda dare kana tasowa da kasuwa ka je inda ake karatu, an yi sallah da kai, ka samu natsuwa, ka ji hadisan manzon Allah da ayoyin Alqur'ani da hukunce hukuncen addini, ana yi ka tafi gida. Wannan lokacin na iyalin ka ne, kun shiga hira da sauraron ya aka yi a gida, maganan yara, tattaunawa kai da iyalinka, ka kwanta barci sun 10, kaga za ka yi wadataccen barci kafin a ce 4:30 ta yi lafiya. To da an yi sallar asuba kuma shi kenan a masallaci ka tsaya zikiri ko sallar salati ga annabi ko karatun alqur'ani ko yawaita hayrala, muzakarar waɗansu aya, ko kuma ka dawo gida kun zo kun yi da'ira ta karatun qur'ani kai da ya'yanka, wannan yayi wancan yayi wancan yayi, za a zagayo kanka ko kai da matarka. To shikenan ƙarfe gida shida da rabi kun yi addu'a, kayan azkar nan na buɗe gari. To shikenan sai ka ɗauko fayil ɗinka na lissafin kasuwa, tunda kai ba ka fita sai 10, sai ka tsaya da kai kai abin da ka kasa gano waje sai ga Allah ya buɗe maka shi a yanzu a sakamakon addu'ar annabi. Ko wani plan na kasuwancin da kake son ka tsara, tunda kowane abu aka tsara shi ne a ƙwaƙwalwa, sannan a rubuta shi akan takarda, sannan aka shi aiki. Dukkan wanda yake tafiya rayuwarsa ba plan, to wa bai zai yi nasara. Dama aka ce masu hasara a rayuwa iri biyu ne: wanda yake aiki tukuru ba plan, baya tsarawa, kawai aiki, ko kuma wanda ya tsara kuma bai aikata ba. Ba su da na uku, su kaɗan ne hasararru a duniya. Ina ba zan bayyana. Ya tsara ga tsari, Ya iya shugabantar kasa irin Najeriya da mutum miliyan 120 ko da 50, amma wannan tsarin yana nan a cikin ƙwaƙwalwa ko ya rubuta a takarda, amma baya aiki ne. Kaga ya zama labari. Yanzu yau mutanen mu kenan kusan da a haka muke a Najeriya. Tsari kowa fa zai iya masa tsari da bayani, amma a zo a aikata yadda za a gyara kasa kuma sai ga bakar ko kuma mutumin da zai ta aiki da ka yana ganin ma a tsaya hana tsari duk boko ne, shi kuma duk abin da ya shafi boko ko karatu ko rubutu ya tsare ginin ke wani za a yi sai saka sai ne da sai idan sai zai sani ba shi. Shi tsari ba wai dogon boko ba ne ba, a ka samu kwakwalwar da Allah ya baka, tunanin da Allah ya baka mai kyau, kai amfani da abin da nake so in ce. Ita wannan mudda ta safe, wannan lokaci na safe, ya zanto Allah ya kalli ba bacci kai ba, wani abu ka fara, sawa'un ka fita kasuwar ko ka fara kasuwar kana da gida. Na buga misali da duba lissafi da plan, kila waɗansu ababai ne da kai kace lissafin da kake ganin su tantance waɗansu abubuwa kafin ka fita ka san me za ka yi. A'a, shi ne abubuwan da nake son zan yi a kasuwa yau a jikin wata irin karamar takardar ka irin zuwa ɗin nan ka rubuta abu na farko kaza. Hatta wayoyi da zaka buga, wanda kake son ka buga waya ko wanda zaka rubuta kai, ka iya ka ce adadin wanda zaka rubuta buga waya da wani da wani, da wanda za ka gani, da wanda za ka nema, da wanda za ka karɓo, da wanda za ka karɓa, duk ka tantance. Kana kallon abubuwa, kana bin abubuwa. Duk inda kai awa 2 a kasuwa kana kallon mene a baya cikin ababen da na rubuta akan takarda. Ka tsara wannan kafin ka zo za ka aiwatar da rana. Ka za a rayuwar ka zanto kawai a cikin shirme. Wallahi ka kwatanta wannan shirme ko yaya sai ka ga albarka a cikin lokacin ka. Amma an sai da arni ya tashi a sabon gari ƙarfe 3 na asuba ba sallah bai ba, yana ɗebo ruwa ya cika duram ɗin gidansa, yana tafiya da gajeren wando ko da tawul a gida da katon asuwar kamar ɗan tablik ko ba ɗan tablik ba ne mutum da arni ko ba haka ba, da katon asuwar a hannunsa, ya yi nan ya yi nan ya goge masa ya waye. Amma wani lokaci ya tsara abin da zai tsara, ya kula da zai yi, ya tafi ya ɗan su makaranta da wuri, ya kanta kafin su tafi makaranta su za su wanke motar baban su share gidajen su, ɗebo ruwa a famfo su cika wa iyayen su sannan su tafi makaranta. Kuma ai cancanta wannan ba ƴaƴan mu na musulmi ba. Amma wani ɗa ne daga cikin ƴaƴanmu wanda har baban ya kai mota wanda yake goge motar babansa ko ya wanke motar babansa ko ya ɗebo ruwa a gidansa? Dole babansa ya nemi mai kulbaro wanda zai kawo masa ruwa. Dole babansa ya nemi mai wanke masa mota, amma yaron shi ba zai wanke ba. Sai shiga shi ya je masa da dandan sai shekara 17 amma har sai ya wanke motar babansa. Shi aikin sai shiga, amma ba aikin sa ba ne ya wanke ko ya goge ko ya gyara. Shi aikin sai kashe, ba aikin sa ba ne ya nemo. Wannan shi wancan da kaddara ta hauka shi abin ya shafa. To kuma wannan mu muke ba ƴaƴanmu wannan tarbiyyar mummuna, muna ganin gata ne. Wani ɗan uwa a Abuja ke cewa a rukunin gidaje da suke zaune a gaure tsakanin musulmai da Kirista, ya ce wallahi ƙarfe 5 na asuba su suna dawowa daga sallar jami'i, ƴaƴan arnan nan suna nemo wa iyayen su ruwa, suna wanke motocin iyayen. Shi da sai ya wanke motar babansa ya zo ya wanka sa kayan su ne ya tafi university ko ya tafi wata higher institution ko ya tafi wata secondary in ma sun secondary ne. Amma ƴaƴan musulmi gaba ɗaya ga mutum yana da ƴaƴa biyar, ƴaƴa bakwai, ba mai taimakon sa da wani abu a gida. Ko ɗauke wancan daga kan a kai kan wurin. Kai wani da bai fiye da ya ci abinci an ɗan garin da ta ba masa abinci ya ci, ya tashi yana jiran yarinyar gidansu mai wanke za ta zo ta ɗauke. Ya fi ƙarfin ya ɗauka ya je kai inda ake yin wancan. Balan ta ce masa maka wannan. Ko muna ganin wannan tarbiyya ce. Mu da muke da wannan hadisan da suke cewa a tashi da asuba a yi sammako ba ma yi. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito hadisin. Abu Dawud ya ce hadisi ne hasan. Babu istihbab talab ar-rifqati wa ta'minihim ala anfusihim wahidan yuti'unahu. Babu da yake magana kan musabancin neman abokan tafiya. Idan za ka daga nan gurin zuwa wani gari ka ce da Allah wani zo ka raka ni, wani zo mu tafi tare, mustahabi ne. Wa ta'minihim ala anfusihim wahidan, gungun matafiyan su kuma su nemi su shugabantar da ɗaya a cikin su, yuti'una hu wanda za su masa ta'a. Wato kaga mustahabi ne ka tafi kai da wasu, sannan mustahabi ne ko nada wani ya zama amir akan hanya. Dukkan waɗannan mustahabbat kaga adab ne na safar. Kullum muna cikin halin tafiya. Yana da kyau waɗannan adab mutum muna ƙoƙarin kiyayewa, ya kiyaye wannan, ya kiyaye wannan. In ya kiyaye sadaka yayi, in ya kiyaye wani kaso, Allah kalli gurgurdan abin da ya kiyaye, gurgurdan alherin da ya samu. Lafazin arzika da nufin group na matafiya.
Ma'ana za ka gani kaza, to yana da kyau ka nemi wanda dama shi maganin zaki dan ku tafi tare. Hadisi na 600 na 965 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ya ce manzon Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce law anna an-nasa ya'lamuna min al-wahdati ma a'lamu ma sara rakibun bilailin wahda. Da mutane sun san irin abin da na sani na kadaici, abin da Allah ya sanar da ni na wanda yake faruwa a sakamakon kadaici, da mutane sun san wannan, ma sara rakibun bilailin wahda, ba wani mahayin dabba da zai tafiya cikin dare shi kadai sai ya nema abokin tafiya. Wannan hadisi da wannan Bukhari. Kai ba abin da mun da mun san abin da zai da ba zan mutum ba zai tafiya shi kadai ba. Anan ya ce bilailin inda da dare ne, to amma hadisin gaba zai game. Hadisi na 966 wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala, daga Amr ibn Shu'aib daga mahaifinsa daga kakansa ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce ar-rakibu shaytanun, mahayi matafiyin shi kadai shaytan ne. Sai ki sauro warrakibani shaytanani, mahaya su biyu shaytanu biyu kenan. Wasalasatu rakbun, mahaya uku sun zama karafka, sun zama adadi na matafiya wanda sun fita daga wancan abin na zama shaytan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i fi asanid sahiha wa qala Tirmidhi hadithun hasanun. Lafazin ar-rakib hadisin na nufin mahayi. Sukan ce arraki tun ada ana nufin ko mahayin doki ko mahayin rakumi, tunda su ne kayayyakin tafiya guda biyu da ake tafiya da su. Mutum ya hau dokinsa daga nan da zan zaki Gwarzo, daga nan da zan zaki Funtuwa, daga nan zaki Katsina, ya zama raki. To shine manzo Allah ke shaytan. Haka in so biyu ne su ne sun zama shaytana ne, in sun zama su uku to su ne suka zama arrakbu, gungu na matafiya. Shine wasalafatu rakbun, sun zama gungu na matafiya, wato sun fita daga wancan. Malamai suka ce abin da hadisin ke nufi kausasa harshe ga mutum ya tafi shi kadai, ba dan in ya tafi shi kadai ba yayi haramu, amma dan manzo Allah ya kausasa harshe dan ka ne santa ka in ne santa ka shi yasa ya faɗa haka. Amma kaddara ka hau doki kai kadai daga nan zuwa Gwarzo, daga nan zuwa Gezawa, daga nan ba za a ce ka aikata haramun ga wani zunubi da aka maka tanadi ba. Ina fata kun fahimta. Kamar yadda manzo Allah ya ambaci tafarnuwa yake khabithatu min al-khaba'ith, ai baya nuna haramcin cinta, amma yana nuna bai kamata ba mutum ya ci ta a koyaushe, musamman idan lokacin cin tafarnuwa din ya dace da lokacin da zai fita sallar jami'i, tunda zai cutar da mutane da warin bakin sa. Amma kaga idan mutum ya ci tafarnuwa ya haram, bai haramun ba, amma sai manzo Allah ya ce mata khabithatu min al-khaba'ith, tare da cewa akan kawo abu khabith ana nufin me haramun, tunda manzo Allah ya ce samanul kalbi khabith, wato farashin kare khabith, ka khabith ana yana nufin me haram. An gane ko? Wato ina son mu fahimci lafuzza na shari'a yadda ake amfani da su ta hanya daban-daban. Wannan hadisi yana ɗauke da kausa harshe ga matafiyi shi kadai. To a nan gurin wanda ya shiga motar shi kadai, da wanda ya hau mashin shi kadai daga wani gari zuwa wani gari, da wanda ya hau keke shi kadai, hukuncin su daidai da wanda ya hau rakumi da doki? Daidai? Malamai da suka zo a wannan lokaci suka kalli hadisan, suka kalli yanayi, suka ce mutumin da zai hau mashin ko keke ko mota shi kadai a yau, musamman mota, baya daidai da mutumin da zai hau raƙumi da doki shi kadai a da. Domin ma yayi raƙumi da doki shi kadai a da, daji zai yarda, zai iya fata cikin sahara, zai iya gamawa da ƙarancin ruwa, ruwan na iya tuntsulewa, kishirwa ma kawai ta ƙarfe. In su biyu ne ma duk akwai wannan haɗarin, amma mutum uku ka su iya samun damar taimakekeniya da juna. Ba lalle ba ne ba mutum uku dan ruwanka ya tsare ni nawa ya bare, dan naka ya tsare nawa ya tsare. Su sai fa akwai yiwuwar taimakekeniya da juna har a isa gida lafiya duk da aka samu matsatsi.
Sama da mutum ɗaya ko biyu. Sai sa manzo Allah ya faɗa haka. Amma a yanzu wanda zai tafi a cikin mota zai ke tafiya cikin hutu a motarsa, ga wadataccen abincin da ko da zai yi ya kwana yi ya kwana cikin mota zai ya ɗauka ko zai ɗauka ba, zai ya ɗauka. Sannan yanayin wuraren da ake bi a tafiya din sun sha bamban da da. Suka ce a da lokacin da manzo Allah ke wannan magana za ka iya kama hanya daga Makka za ka Ta'if, daga Makka za ka Madina, sai ka yi tafiyar yini ɗaya baka tarar da wani hanya ba, baka gamu da wani ba, wani bai gamu da kai ba, wani ko bai zo ya kamo ka ba bayan ka. To a irin wannan lokacin manzo Allah ke wannan magana. Amma a yanzu idan ka hawo mota daga nan zaka Kaduna, zai iya yiwuwa ya kasance kayi minti 5 a hanya baka gamu da wani ba, wani bai gamu da kai ba, baka kamo wani ba, wani bai kamo ka ba da gudun motarsa. Suka ce wannan illa da ta sa annabi ya kauta harshen a yanzu ta kau a zirga-zirgar tafiyoyin irin namu na yanzu. Da haka karhancin da ke can a da baya nan a yanzu, ko mu ce girman karhanci na wancan lokaci a yanzu ya zama da sauƙi. Da akwai malaman da suka ce bai kamata ba mu yi ibtali na hadisin gaba ɗaya mu ce a yanzu baya aiki. A'a, kawai kamata ya mutum in ya kasance a da idza safara al-insanu wahdahu rakiban irtakaba karahatan shadida, a yanzu kuma irtakaba karahatan khafifa. Dan da ya zama karhanci mai ƙarfi, yanzu kuma karhancin ya zama kanka. A yanzu kan babu laifi, lalle ya fi dacewa. An sai to ka tafi da mutum ɗaya, ka tafi da mutum biyu, ka tafi da mutum uku, amma in ka tafi kaɗai ba za a ce karhancin ka ya kai na wanda ya wanka tafiya shi kaɗai a kai. Wannan shi ne shirin da malamai suka yi bayan nan leka a cikin littattafan su. Ina ba da mun yadda, amma dai gudun kar mu rasar da ma'anar hadisin gaba ɗaya a rayuwar ta yau, ya kamata bai inda hali ka samu mai raka ko ka samu waɗanda za su raka ka. Ina fata mu yadda. In ko baka samu ba, shi ke sai ka tafi kai kaɗai. Karhancin da ke da ba, amma inda za ka samu to an fi kuɓuta daga abin da hadisin ke nuna wa. وعن ابي سعيد وابي هريره رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اذا خرج ثلاثه في سفر فليؤمروا احدكم. Wannan hadisi na 967 daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah, Allah ya kare da gare su, suka ce manzon Allah ya ce idan mutum uku sun fita a cikin halin tafiya, fal yu'amiru ahadahum, to su shugabantar da ɗayan su. A nan gurin aka ce wanda ya kamata a shugabantar idan za a yi wannan tafiyar, sai a lura da me ake ciki, tafiya ce ko? To sai a lura da wane ne ya fi sauran yawan tafiye-tafiye, ya ɗara sauran experience a cikin rayuwar tafiye-tafiye, sai zama shine amir. Ina fata mu inda. To aka ce shi kuma abin da ya kamata ya kula da shi, dan su in sun shugabantar da shi dole su bi shi, kuma abin da zai kula da shi menene maslahar tafiya. An wajabta musu su yi masa da'a a daidai wannan tafiyar har a je a dawo, amma za su yi masa da'a ne cikin abin da yake da alaka da maslahar tafiya. Amma abin da ba da alaka da maslahar tafiya ba wajibi ba ne su yi masa da'a. Amma duk abin da ya shafi maslahar tafiya, idan yake za mu haɗa salloli guda biyu tunda suna neman haɗa, kar wani ce mu ba za mu haɗa ba, za mu yi su a ware, dole su yi. Idan yake za mu yi su a ware, kar wani ce a dole sai mun haɗa, idan haɗa ba wajibi ne su ba, sai mu ware. Idan yake a gari kaza za mu ci abinci, dole a garin za mu ci abinci. Idan yake a wuri kaza za mu kara mai, dole a wuri kaza za a kara mai. Idan yan sanda suka tare ko ina za ku daga ina kuke, ina takardun mota, ba wanda zai magana sai ina za ku wuri kaza, me za ku yi kaza, ina takardun mota akwai su ko mun manta su a gida ko kaza ko kaza. Sai in shi ne ce wani ba shi amsa cikin abin da shi bai sani ba wani ya sani, sannan wannan sai ka kun fitsari ku gwamnati. Amma da yan sanda su tare ku mota guda ce ina za ku daura aure za mu daura aure za mu haka sai an go da shi ne. Amma kaddara ya tsare direba ya ce ina za ku, sai a ga shugaban tafiya na wannan ya ce ga ka wutar mu wuri kaza za mu lanka wuri kaza za mu rami kaza za mu kaza ka ga mun wuri kaza. To me za ku yi? Kace ya kamata an tafi in ya tafi wani abin da zai bukaci ya wani ko za kana mun kare ke ko ta da mota kai ka taho da su ko kuma an manta da su, sai an manta da su. Shi zai faɗa shugaban da shugaban ya ce kai haƙuri an manta da su ko na makamantan haka. Wannan sai ku tsari ku tsafta.
Wuri kaza za a ci abinci, kuma idan aka zauna a wuri za a ci abinci, to tare za a ci ko kowa zai nemi nashi. Shi shugaba zai tsara wannan. Duk wanda zai je nemi nashi, shi dan labarin izini zan je dawo, shugaba shi karkan sa minti 5. Za ka kewaya ban ɗaki ka ce zan ɗan kewaya in jaddada alwala. A yana da tsafta, ka ce za ka je fitsari, a za ka jaddada alwala, ba ya fi tsafta ba a baka. Shi kenan. Yin minti ka za ka dawo. Je ka dawo, amma yanzu sau nawa za a yi tafiya sai an tashi tafiya a yi ta neman ina wani ina wani. Wani kawai ya ɓata muku lokaci shi kaɗai. To ka duba tsarin irin na shari'ar musulunci. Ka duba irin tsarin addinin musulunci. Hadisin ƙarshe a cikin wannan babu na 968, عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ذا الله يقول خير الصحابة أربعة، mafi alherin matafiya su kai huɗu zuwa sama. Wato uku ba laifi ba ne, amma yanzu sun kai huɗu an fi son haka. Wa khairu saraya 400, mafi alherin karamar runduna, ƙananan rundunoni, saraya jam'i ne na sariya da muke magana ta a wancan hadisin na baya, wato da muke magana ta hadisin 964. 400 zama to adadin sojojin ya kai 400. Wa khairul juyush, al juyush jami'in na kalmar jaysh, babbar runduna kuma mafi alherin adadin sojojinta 4000, su kai 4000. Walan yughlabatna 10,000 min illa, mutane in sun kai 12,000 ba su da ya ce a ci nasara akan su idan sun zama kaɗan. Sai dai in an samu wani abu ba sai riko da sababin nasara ba ya ci nasara akan su, amma matuƙar sun yi riko da sababin nasara to kaɗan sun su da kai a ce an ci nasara akan su ba dan su ƴan kaɗan ne, tunda sun kai 12,000 ya fi kaɗan ɗin su ya fi ƙarfin a ce an ci nasara akan su. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. أبو داود والترمذي suka rawaito shi suka ce hadisi ne hasan. To sai ne kirgawa menene da dukkan tafiya da muka fahimta a cikin wannan babu? Ladabi na farko, fita ranar Alhamis. Ladabi na biyu, fita da sassafe. Ladabi na uku, mutane su kai uku zuwa sama. Ladabi na huɗu, su shugabantar da wani a cikin Imam Nawawi ya take ta akan wannan, amma banda wannan akwai na dubban ko ba akwai addu'ar tafiya ba, abin da za ka karanta lokacin da ka tafi, sannan kuma ba akwai addu'ar dawowa ba idan an dawo, abin da za ka faɗa idan ka dawo, sannan kuma ba akwai me za ka fara yi ba lokacin da ka shigo gari, shine ka fara yi ka masallaci kai sallar nafila raka'a biyu sannan ka tafi gidanka. Wanda idan mutum a nan unguwar yake kaga sai fara zuwa nan masallaci ya sallar nafila raka'a biyu sannan sai ya wuce gida. Masallacin unguwar ku kuke ko garin ku haka za ka yi. To da sauransu kuma waɗanda su kuma suna wasu littattafan, amma shi ya take ta mana abubuwan da yake ganin su ne mafi fitowa fili. Amma wannan baya hana idan mun zo darasi na gaba, ina fatan Allah sa kare manta mu karanta ita addu'ar da ake yi lokacin da za a tafi, da lokacin addu'ar ma da ake yi za a hawa da hawa, da addu'ar da ake kuma ta tafiya, da addu'ar da ake ta dawowa, saboda sai su shiga cikin wannan asasar. Kaga duk wanda ya samu kasa dan Allah ne an taimaka masa wajen sa adab mafiya fitowa fili daga cikin adabu safar. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Assalamu alaikum. Hadisin cewa aljannar suna ƙarƙashin kafar mijinta, ni ba sai ba matsayin hadisi na kan cewa ya zo ina fata an fahimta. Ko da za ka kaddara kasancewar sa hadisi kuma ya zanto sahihi, har yanzu bai kore abin da muka tabbatar ba na cewa haƙƙin Allah ya tsara haƙƙin da miji ke da shi. Haƙƙin Allah akan ta ita matar ya fi ƙarfin haƙƙin mijinta. Hakan don shi ne mafi girman haƙƙoƙi. Wato kenan zai zama kuskure idan akwai haƙƙoƙi a kanka sama da ɗaya, sai kawai a baka tarbiyyar kula da haƙƙi ɗaya ban da sauran. Wannan ita ce kusan tarbiyyar da take ƙasar Hausa, nuna wa mace ɗin ita mijinta shine komai, kamar haƙƙinsa ma ya fi na Allah, ya fi na manzon Allah, ya fi na kowa da kowa da cikin mutane. To kuma ya kamata a nuna mata yadda wajibi ne ta bi mijinta, to wajibcin bin Allah ya tsara wannan, wajibcin bin manzon Allah ya tsara wannan. Yadda kuma wajibi ne ta bi mijinta, to kuma akwai wajibcin da suka shafi iyaye ko da ba su kai na girman miji ba, akwai wajibcin ƴaƴanta a kanta, akwai wajibcin maƙwabtaka, akwai wajibcin ƴan uwa yayye kalle. Wato akwai hukuk akan ɗan adam, ba wai haƙƙi guda ɗaya ba.
Kuskuren tarbiyyar shine fatakar da mutum haƙƙi ɗaya ban da sauran. Ba wai dan ɗayan baya da muhimmanci ba, amma bai sa aka mantar da shi sauran, bai sa ba za a fatakar da shi sauran ba, ko aka fifita ɗayan akan har wanda sun fi shi girma. A nan magana ce. Wanda yake tambayar sun wannan kuka da za a yi idan mutum ya bi sauran da aka halaka da wadansu al'umma ko kuma tabbata wanda ba musulmi ba wajibi ne. Shi manzo Allah ya ce idan dai ba za ku yi kuka ko kuka ba kar ku soja. To wannan kuka nuna damuwarka da jin tsoron shi ne ke haifar da kuka, sai dai kuma matakin jin tsoro na wannan da wannan ba ɗaya ba ne, akwai wanda da ya ji tsoro zai kuka, amma akwai wanda zai ji tsoro kuma ba tare da ya yi kuka ba. Saboda haka jin tsoron shi ne zai zama wajibi sama da kuka, saboda shi ke haifar da kuka din. Shi maƙwabtaka daga gidansu ga maƙwabtaka fa gaskiya akwai matsala a wani. Eh? Ina wannan matsala ce duka shi wannan rashin fahimtar irin waɗannan hadisan. Dan mutum zai zauna a wajen kenan zama na dindindin. Idan yana da shago a wajen Allah kan zai yi na wurin sa haka kasuwa da shi ba makabarta arna. Haka wata mutum ya canza wuri. Kamata mutum ya canza wuri. Wucewa ma manzo Allah kuna ganin sai da ya zaburar da dabba sai ma sauke da shi. Kuma ya tsada kansa haka kasa sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin ma'anar hadisin da zahiri ya kamata kowa ya fahimce ta. Wato yawanci mukan ji hukunci na addini a karantar da mu mu fahimce to inda muke samun matsala wajen kwatanta shi da rayuwar mutum. A wannan lokacin kar mu ɗauka abin da yake faruwa a cikin rayuwa shi ne zai hukunta hadisi, hadisin ne ya kamata ya hukunta abin da yake faruwa a cikin rayuwa. Ina faɗa mu. Amma duk yawanci mutane abu ne mai sauƙi su karantar da su hadisin annabi su fahimce, abu ne mai sauƙi su iya yarda da ma'anar, amma sai su ga cewa to ta yaya za su aiwatar da shi yanzu. Kan haka su kawai yana magana da wadansu ne ko banda su ko da ne ko mutum da cewa shi ma hadisin mansukh ne yanzu ka ce kila idan ka ce mansukh to na za su ɗauka. Dole ne ƙoƙarin su hadisan annabi da ayoyin alqur'ani su hukunta rayuwar su sarrafa ta gurgurdan yadda za mu iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wannan na tambaya me hukuncin tsuntuwa. Hukuncin tsuntuwa mutum ya shige a tsawon shekara. Allah ce ka ƙirga kuɗin ka ga nawa ne, sannan ka kiyaye abin da ka tsinci kuɗin a cikin maɗaurin ko jakar. Ka ci cigiya a tsawon shekara, in baka samu mai wanda ya zo ce naka ba ne shi kenan take amfani da shi ya halatta.
Ko kuma kana wani duniya wannan ka hau duniya wani ma'aikata ya kamata ka danka mutum a wajen sa ka kira.
Eh, dama cigiya ba lalle ba ne kai za ka yi. Dan wani ya ce shi shine shugaban wajen ka danka masa kamar a kuma aikata shi zai yi cigiya, ka kai ka riga ka barrantar da kanka. Ya rage na cigiya, yi cigiyar ka tsawon wannan lokacin da shi aka kayyade. Sai haƙuri, lokaci ya riga ya tafi, kuma ni ma na gaji.